Ke yi. Dogon hijabinta ta ɗauka ta saka ta ɗora a kan towel ɗin da ta ɗaura a jikinta. Ta buɗe ƙofar ta fito hannunta riƙe da bucket ɗin basket ɗin a ciki. A ƙofar su ta ajiye ta shige ɗakin ta da ‘yar guntuwar sallama a bakinta. Miƙewa ya bi ta gefenta ya nufi zuwa waje juye nasa ruwan yayin da ita kuma take kiciniyar cire hijab ɗin jikinta don ta shirya. A natse ta kammala shafa ma sannan ta cire wasu riga da siket da ta gani cikin jakar kayan da ya ce mata ta ce ta sanya. Siket ɗin baƙi ne da ya sauka har kan ƙaurinta, sai rigarsa ja da ta yi mata cif-cif a jiki. Gyara gashinta ta yi ta sa masa ribon ta zazzage jakarta cikin neman abin da za ta rufe gashinta. Don so take ta fita ta nema masa abin da za su karya. Sai da ta birkice kayan duka kafin ta samo ƙaramin baƙin mayafi da wata Arabian gown mai sauƙin kuɗi ta haɗa mata a kayan. Mai da ragowa ta yi ta rufe jakar sannan ta yafa ɗan mayafin. Ta tsaya da ya tsaya iya kafaɗunta ta fita bayan ta ciri kayan shayi a wajen da suka adana kayan abincinsu. Gas ta kunna ta ɗora ƙaramar tukunya ta zuba madaidaicin ruwa tare da jefa Lipton ɗin a ciki. Ta rufe ta zauna a kan ƙaramar kujerar robar da ya haɗo cikin kayan robobin da ya siyo musu tana jiran shayin ya tafasa. Tana zaune ya fito daga wanka ya nufo ɗakin gabanta ya tsaya yana ƙarewa shigarta kallo kafin ya juya bayan sun dan ganin ko akwai mai ganin su. Ba kowa sai yaran da ke wasansa a tsakar gidan da suka yi wa kaca-kaca kasancewar weekend ne ba makarantar boko sai islamiyya ita kuma sai da rana. Fusgo hannunta ya daga zaunenta sai da ta miƙe haka kuma ba ɓata lokaci ta faɗa kan ƙirjinsa don fusgar da ya mata ba na wasa ba. Cikin ɗakin ya ja ta suka shiga kafin ya saki hannunta ya shiga binta da kallo. Ransa ya matuƙar ɓaci ganin ta zaune a tsakar gida da wannan shigar a jikinta bayan ta san ba su kaɗai ba ne a gidan. Sai dai yanzu da ya gama ƙare mata kallo sai ya nemi faɗan da ya shigo da shi zai mata ya rasa. Don ba ƙarya kayan sun matuƙar amsarta haka suka fito da haskenta sosai ba ƙaramin kyau ya yi masa ba shi ya sa ma ya manta da faɗan da ya shirya yi. Lafiya ya tifa nake dafawa don mu karya, yunwa nake ji sosai. Ta tambaya ganin bai ce mata komai ba sai kallonta yake yi. Hakan ya sa ya tuno da faɗan da ya niyya yi don haka ya watsa mata harara. Wai me yasa ba kya jin magana ne? So nawa zan faɗa miki babu kyau fita da irin shigar jikinki amma don taurin kunne kin ƙi denawa. Yanzu don Allah dubi fa yadda kika fita bayan kin san akwai wasu mazan da ba su dace su ganki haka ba. Kallon kanta ta sake yi tun daga ƙasa har sama kafin ta dube shi. Yaya kalli fa kayan jikina ba inda yake a buɗe a jikina sai hannuna kawai sannan sai da na sa mayafi a kaina fa kuma iya ƙofar ɗaki na fita ba waje ba. Ba inda yake a buɗe amma kuma tsarin jikinki duk ya bayyana a jikin naki, za ki tsaya yi min musu. Me ya amfanin mayafin naki da baki saka ba gaba ɗaya zai fi tunda da baki fita ba ai sai ki sa himma. Yanzu ki fitan na manta ne ba yau kika fara tallan jikinki ba kin saba sai ki je ki ci gaba ki nuna halinki a nan ɗin ma kin ji. Ya ƙara shi a zafafe jin tana neman raina masa hankali wai ba waje ta fita ba. To me ya hana ta fita wajen sai ta ji daɗin da take so kowanne mai ƙaramin aji ya kalle ta ai dama ta saba. Ita ba mai damuwa da abin da mutane suke faɗa a kanta ba ce, shi ya sa ba ta taɓa ɓata ranta don an kira ta da karuwa ba. Sai dai ba ta san me yasa ba a duk lokacin da shi ya faɗa mata magana sai ta ji rayuwar ranta ya ɓaci kamar dai yau. Gaba ɗaya walwalar da ta tashi da ita sai ta neme ta ta rasa. Bata kuma ce masa komai ba kamar yadda bai kuma kallon ta ba ya juya ya zauna kan katifa yana shafa mai a jikinsa.
Dogon hijab ɗinta da ta shiga wanka da shi ta zura a jikinta ta fita wajen gas ɗin. Tea ya tafasa ba sau ɗaya ba, don gashi nan ya yi kala sosai. Madaidaicin tea flask ta janyo ta saka cup ta ɗiba, tana zubawa ciki har ya kusa cika sannan ya ƙare ta sauke tukunyar ta ajiye a ƙasa don dama ta kashe gas ɗin. Ɗauraye tukunyar ta yi ta maida ɗaki sannan ta koma ta shigar da flask ɗin ciki ta ajiye a tsakiyar kafet ɗinsu. Kwaf ta ɗauka ta fita ta ɗaure su ma ta kai kusa da flask ɗin sannan ta ɗauko gwangwanayen kayan madarar da ya siyo jiya da daddare tare da biredi ta ajiye kwaf ɗin da ya fi girma ta ɗauka ta tsiyaya masa tea ɗin ta saka siga. Ta zuba masa madara da bombita sannan ta kai masa gaban shi da yake zaune kan kafet kusa da katifar su ya shirya cikin jeans dogo da t-shirt. Duk abin da take yana kallonta haka kuma mamaki ne ya hana shi magana na yadda ta haɗa tea daidai. Tambayar kansa ya dinga yi a ina ta koya kafin kuma ya ba kansa amsa da ai ba wani wahala za ta iya haɗawa ba don da alamu sun nuna ita ke haɗa kanta. Nata ta haɗa ta koma gefe ta shiga sha a hankali, zafin yana ɗan ƙona ta sai dai ko kaɗan ba wannan zafin ne a gabanta ba. Zafin maganganun da ya faɗa mata ɗazu sun ninka wannan so ba za ta biye ta shi ba. Ko rabi ba ta yi ba ta ji shayin ya fita a kanta ta ajiye dan dama haka take. In dai ranta a ɓace yake ba ta iya cin abinci shi yasa ba ta ko kalli gefen da biredin yake ba saboda ta san ma ba za ta iya ci ba. Tunanin rayuwarta ta shiga yi da yadda ta so ba wani mai kwaɓa, komai ta yi kawai daidai ne a wajen kowa. Ba wani wanda yake ce mata yi ko ya ce bari ko gyara ko makamancin haka. Shi yasa duk abin da ta ga ya yi mata daidai a ranta. Yanayin shigarta kuwa abu ne da ya bi jininta tunda ta yi hankali da masu irin shigar ta buɗe ido ta kuma rayu a tsakiyarsu tana kuma kula da su. Da mai kula da ita Mrs. Andrew Smith wadda ita ce matar shugabar makarantar da kawu ya danƙa ta hannunta. Bata san me al'adarta ba, bata san me daidai ba, bata san me ba daidai ba a addininta ba tunda ba ta da wani ilimi a kai, shi yasa ta taso da komai nata irin na Turawa, al'adunta da ɗabi'unta, su ma wasu da yawa daga cikin ra'ayinsu da yanayin rayuwarsu. Sallah ce kaɗai ta bambanta sunanta da kasancewa kafira, wanda da za a bi diddigi ta kanta sallar ba tabbas ɗin tana amsuwa don kwata-kwata ko kusa ko alama ba ta yin ta yadda Annabi ya koyar ko ba ta da ilimin hakan shi yasa kawai dai tana yin ta ne. Hawaye ne suka cika idanuwanta ta dan ta san da iyayenta ba su rasu ba da ba ta kasance cikin wannan rayuwar ba balle har ya ringa samun damar yi mata gori da baƙaƙen maganganu. Cin biredin yake yana korawa da shayi kamar a ɗan gaggauce don yana so ya zagaya ya ga wace irin sana'a zai kama da za ta fishe shi. Har ya gama tana zaune inda take cikin rashin daɗin rai sai da ya ajiye kofin hannunsa ya miƙe sannan ita ma ta miƙe ta ƙarasa ta ɗauke kofin ta fitar waje ta dawo ta shiga gyara ɗakin cikin sanyin jiki. Katifar ta fara gyarawa ta kakkaɓe bedsheet ɗin ta maida ta gyara sannan ta maida kowane abu inda ya kamata kafin ta ɗau tsintsiya ta shiga shara sai da ta gama ta kwashe da ƙyar don ba ta iya ba haka kuma ba ta jin kusan kiran sunansa balle ta ce koya mata. Ruwa ta kawo ta yi mopping floor ɗin iya yanda ta iya sannan ta maida kafet ɗin ta naɗe tare da fesa room fresheners kala biyu. Sai da ta gama komai sannan ta ɗauko ƙaramin jota da biro ta karɓa da ta karɓa jiya wajen Sauda ta shiga rubuta masa duk abin da ba su da shi na girki da ragowar amfanin yau da gobe. Miƙa masa fefa ɗin ta yi bayan ta duba ta ga komai ya yi.
Bai tambaye ta mece ba ya karɓa ya bi abubuwan da kallo kafin ya gane na me. Da dawo lafiya ta bi shi da zai fita daga ɗakin, duk da bai ce mata fita zai yi ba, alamun fushi yake da ita. Yana ficewa ta tura ƙofar ɗakin amma bata saka lock ba, ta koma kan katifa ta shiga share hawayen da take ta dannewa kar su fito a gaban shi. Sai da ta yi kukanta ya ishe ta kafin ta share hawayenta, ta shiga tunani har bacci ya kwashe ta bata sani ba. A can waje kuwa sosai suka zazzaga unguwar shi da dillalin gidan, suna tafe suna hira, yana ganin yadda komai na unguwar yake. Kusan awa 2 suka yi kafin su yi nufin dawowa bayan sun gama shawarar sana'ar da ya kamata ya fara, wato buɗe shagon kayan masarufi da kayan yau da kullum, wato provision. Dan daga layin har zuwa layuka bibbiyu na gaba bayan su babu mai provision, sai dai 'yar tireda na siyar da kayan yara irin su alawa, biskit da dai sauransu. Amma ko awo za su yi sai sun sha tafiya kafin su kai provision ɗin da ke layi na biyar a gabansu. Gashi mutumin na da tsada, shi yasa da yawa suka gwammace hawa mashin su biya 30 zuwa kasuwar da ke gaban unguwar. Ƙarfe 1 saura ta farka daga baccin saboda sallama da ake ta doka mata ƙofar ɗaki. Sai da ta ɗan zauna bakin katifa na sakwanni don ɗan gujewa jiri, sannan ta tashi ta ƙarasa ƙofar ɗakin ta ja ƙofar. Baya ta ɗan tura kawai ta yi bata rufe ba. Tambaya ta yi waye yaron, ya amsa da sunansa Habu, mamansa ce ta aiko shi. Ɗaya labulen ta yi ya buɗe labulen ta yi. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya ajiye mata kwano a rufe wai in ji mamansa. Godiya ta ce ya yi mata, kana ta koma ta saka hijab tare da ɗaukan brush da makilin ta fita ta biya ta ɗibi ruwa a buta. Wanke baki ta yi can baya ta inda ta ga hanyar ruwansu yake wucewa don ba za ta iya tsugunawa a can ba. Tana gamawa ta ɗau buta za ta koma ɗaki sai ga Sauda ta fito. Ta ce, "A amarya, kin tashi ashe? Ko da yake Habu ya ce min shi ya tashe ki da sallamarsa." Ta ce, "Ai kuwa dai barka da rana maman Habu." "Barka ka dai amarya, ya kwanan baƙunta?" Ta ce, "Alhamdulillah, na ga abu, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "La ba komai amarya, zaman tare kenan ai." Maman Habu kamar yadda ta zaɓi kiran Sauda ta amsa da ‘yar dariyar ta kan fuskarta. Bata kuma tsayawa wata maganar ba ta wuce ɗakin su da ɗan hijab ɗin jikinta ya dame ta. Ya dame ta, babba ne har yana jan ƙasa, shi yasa sai faman tattare shi take. Tana shiga ta cire ta jefa shi kan katifa tana hararsa kamar wanda ya san me take yi. Kwanon abincin Mama Habu ta buɗe, shinkafa ce da miya, sai dai tun a ido san abincin bai yi wa Kisna ba ko kyan gani. Balle ta yi sha'awar ci, rufewa ta yi ta ajiye a can gefe kafin ta matsa can kayan abincinsu. Ta fito da taliya don fa jollof spaghetti take sha'awar ci tunda shi ne abin da ta fi so. Balle yanzu da aka daɗe ba a haɗu ba. Rashin kayan cefane ne ya mata cikas, zama ta yi cikin tunani yadda za ta yi don ba za ta iya jira har sai ya dawo ya kawo na wajensa ba saboda yunwar da take ji. Wani tunani ne ya faɗo mata kuwa ta tashi da sauri ta ƙarasa wajen jakarsa ta buɗe cikin neman kayan da ya cire. Hamdala ta yi ganin kuɗi da ta ciro a aljihunsa da yawa. Ƙirgawa ta yi sannan ta zari 1,000 da ɗan 6,000, don 6,000 ne, sai ta maida masa sauran wandonsa kana ta maida kayan jaka. Hijab ta kuma maidawa ta fita wajen maman Habu neman yaron da za ta aika. Sultan yayan Habu Sauda ta ce ta aika don ya fi sa hankali, zai fi riƙe mata kuɗi da kyau. Rubuta masa abin da zai siyo mata ta yi a takarda ta bashi ya tafi.
Cikin mintuna ƙalilan kuwa ya dawo hannunsa riƙe da ledoji. Sosai ta yi mamakin yawan kayan da ya dawo, don ita ko da ta rubuta na 200 ta zata za ta gan shi ɗan kaɗan, can ƙasan leda ne ashe haka.